قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azuminmu, sallolinmu da sauran ibadodinmu, sa'annan ya biya muna dukkanin bukatunmu. Muna bayani akan hanyoyin da Iblis yake bi wajen ya ga cewa ya halakar da 'yan adam, ya ɗauke su daga tafarki Allah zuwa ga 'yan ƙananan hanyoyi na yaudara waɗanda ya tsara. Muka ce idan ya buwaya ya ɗora ka akan shirka, zai yi ƙoƙari ya ɗora ka akan aƙida ta bidi'a. Idan ya buwaya, to zai yi ƙoƙari ya ɗora ka akan wani babban laifi, wata kabira ko kuma sagira. Wannan ita ce al'ada ta Iblis. Wannan mun ba da misali na yadda ya wasa da hankulanmu a wannan lokacin wajen ƙoƙarin ɗora mu akan laifuffuka daban-daban, kamar sha'anin da ya shafi shugabanci, yadda ya kwaɗaita mana shugabanci, amma kuma tare da haka ya kwaɗaita mana zalunci. Muna son mu yi shugabanci, amma ko ba mu da adalci. Sa'annan na ba mu misali abin da ya shafi samari da 'yan mata, yadda ya kwaɗaita mana mu canza halittar Allah. Za ka ga ƙalla ne daga cikin mata face tana da gurin ta canza wata siffa daga cikin siffofi da Allah ya mata. Jiya wasu masu yi ta turowa menene hukuncin amfani da sabulu wanda ke canza launi, wanda wannan ban zaci cewa akwai mai buƙatar ya tambaya akan haka ba, domin al'amari ne na haram wanda kowa ya san haram ne. Yin amfani da sabulu wanda ke canza launin fata ko kuma ƙarin gashi, mutum ya sa, musamman mata su sa wani gashin doki ko wani abu a yi ƙari ko?
Kuma har ana ƙoƙari a yi rufe-rufe a ce ai idan siliya ce ko wata kaɗa idan aka sa ba laifi, duka wannan labari ne kuro. Waɗannan akaifun da ake sawa su ma duka suna daga ciki. An fahimta? Akwai malaman musulunci waɗanda suke ganin haramci matuƙa waɗannan akaifun da ake sawa na zamani, ko kuma mace ta yi shiga ta yi kama da waɗancan mutanen ahalul kitabi, ko kuma in ce ta yi kama da Yahudawa da Nasara, wannan haram ne. Akwai kaya da ake sawa na aure ko wanda za ka ga Turawa suna sawa, suna ja ga ƙasa, ka ga sai an ja shi zira'i ya fi 20 ga ƙasa, wani farin gawun haka, shi ma wannan haramun ne. An fahimta? Wani shafe-shafe irin nasu shi ma haramun ne. Abubuwan da aka san idan za ki shafa su za ki yi kama da ba Yahudiya ko ki yi kama da ba Nasariya, waɗannan haramun ne. Ina fatar an fahimci wannan. Su ma mazaizai, sutura irin wannan da ake sa a mammatsa jiki haramun ce, mun san da wannan. Idan ma ya kasance an ji sallah tana bayyanar da wani ɓangaren jiki, kun ga iyakan barna kenan. Akwai malaman da ke ganin ba a sitirce al'aura ba kenan, don haka sallar ma akwai alamar motsin rai gare ta da kuma alamar tambaya. To ala ayyi halin, kada ma ka yi shiga ya zamanta kayi kama da Yahudu ko kuma kayi kama da Nasara. Haka ma mata su sa kayan maza ko kuma maza su sa kayan mata, wannan duka an daɗe da sanin cewa haramun ne. To ba su kaɗai ne kabirorin da Iblis yake ƙoƙarin ɗora mu a kai ba. Akwai manyan laifuka daban-daban da Iblis yake ƙoƙarin ɗora mu a kai, wanda na yi niyyar in tsaya kan waɗanda na ambata a jiya, to amma kuma an lurar da ni akwai manyan laifuka da dama waɗanda al'umma ke aikatawa, waɗanda ya kamata a tsinta ya za a yi magana a kansu ko da yau ne kurum. Na daga cikinsu shine bari yin sallah, wanda barin yin sallah yau ya fara koma al'adar musulmi. Musulmin yau da yawa daga cikinsu akwai waɗanda ba sa sallah. Matansu sukan kawo ƙararsu, sukan kawo complain: "Malam, mijina yanzu bai sallah. Malam, mijina bai sallah, menene hukunci in ci gaba da zama da shi?" Haka ma da yawan iyaye sukan zo 'ya'yansu ba sa sallah. To abin ya fara komawa ado, rashin yin sallah ga al'ummar musulmi. Sa'annan za ka ga akwai mutanen da in suna cikin garuruwanmu nan suna yi, amma da ya ɗaga ya kai Abuja ko kuma ya fita Najeriya ya ji ƙasashen waje kuma, sai in ya sake dawowa gida, daga bakin lokacin nan sallah ta tsaya. Kaga sallar da yake yi ba da Allah yake yin ta ba ko? To wanda babu shakka barin yin sallah ba ƙaramin laifi ba ne, yana daga cikin manyan laifuka waɗanda Iblis yake tsananin ƙauna. Babu abin da Iblis ya ƙi jini irin ya ji an yi kiran sallah, ka tashi ka yi alwala, ka zo ka yi sallah. Muna da hadisi a Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan aka yi kiran sallah, ɗan adam ya zo ya alwala ya je sallah, in ɗan adam ya kai ga sujuda ya ɗora goshin shi ga ƙasa, Iblis ya aza hannu ga kai ya dafe kai shi yana: "Ya kai cuna, ya baƙin ciki na, ya ɓaci raina, ya hasara ta, ya taɓewa ta. An umarce ni in yi sujuda, na ƙi in yi sujuda, amma kuma gashi an hori ɗan adam da yi sujuda, ya yi sujuda. Ya kai can baƙin ciki na." Sai ya dafe kai ya ruga yana kuka yana baƙin ciki. Don haka babu abin da Iblis bai son ya ga ɗan adam yana aikatawa irin sallah. To amma kuma sai gashi an wayi gari yanzu sallar ta kasance abin ƙaurace ma. Kuma yadda za ka gane haka, ka shiga masallatai muka gani.
Idan lokacin sallah yayi, ka shiga masallatayyanmu, za ka ga sahu rabi da rabi, masallaci bai kai ko da rabi ba. Unguwar da za a yi buga gwarji a ce a fito a yi rabon kuɗi, da irin wannan masallacin ana lodi ne a cika iri ne guda uku ko guda huɗu. To amma gashi ana kira hayya alal sala, hayya alal fala, ku yi gaugawa zuwa ga sallah, ku yi gaugawa zuwa ga babban rabo, amma kuma rabin masallacin ma baka gani. Ina sauran jama'ar suke? Duka sun lafi, sallah bata sha musu kai ba. To Alkur'ani dama ya faɗi gaskiya. Mutanen ƙwarai waɗanda sallah ke burgewa, waɗanda sallah ke ba sha'awa, idan suka wuce, masu maye musu su ne waɗanda suke ƙaurace ma sallah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu mamaya suka maye musu. Su wane ne aka maye ma? Mutanen kirki irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Umar Al-Faruq, irin su Uthman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, wayanda kwana suke sallah, wayanda ba su da aiki face sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamil laili fa innaha da'abu salihin. Yace ina horonku da yin sallan dare da qiyamul laili domin al'ada ce ta salihai. Su salihan bayi bancin sun gama khamsu salawat, sallan bata ishe su ba, sai sun miƙe cikin dare sallah kawai suke. Kanu kalilan minan laili ma ya haja'un. Idan ka lissafa sa'o'in da suke bacci a cikin dare, sa'o'i ne kalilan. Da ka lalaba za ka ji su tsaye sallah suke yi, ba su da aiki sai sallah. Kuma sun gado wannan al'adar ne daga ubangidansu, shugabansu, babban masoyinsu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya sanyin idona a cikin sallah, an sanya farin cikin rayuwata, an sanya jin daɗina, an sanya natsuwata da kwanciyar hankalina a cikin sallah. Don haka wallahi Annabi dare yayi bai miƙe yayi sallah ba, bai da kwanciyar hankali. Dare yayi bai miƙe yayi sallah ba, bai da jin daɗin rayuwa a cikin wannan daren. Don haka babban jin daɗi ne shine sallah. Don haka ma idan ya miƙe yana sallah, ƙafafuwan shi ma tsatsagewa suke yi ko? Muna da hadisai daban-daban. Ƙafafuwan shi tsatsagewa suke yi, yana sallah ƙafafuwan shi su kumbura. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya qumu min al-laili hatta tanfukhu qadamahu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya qumu min al-laili hatta nafakhat qadamahu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya qumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Har sai ƙafafuwa Annabi sun tsatsage, su yi kumburi, su tsatsage cikin sallah, saboda tsayuwan da yake. Kuma tsayuwan da yake sallah yake yana kuka, sallah yake yana kuka. Aka ce ya Rasulallahi, kuka na me? Wani sahabi ya ce ya ji Annabi na sallah yana shashsheka kamar tukunya tana tafasa, haka yake ji ga ƙirjin Annabi, kamar tukunya tana tafasa saboda kuka da yake yi. Aka ce ya Rasulallahi, ka kwanta ka huta, kaka ka miƙe sallah kawai kake ta yi kana ta kuka. To ai Allah ya gafarta maka ma takaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Akwai wanda zai riga ka shiga aljanna ya Rasulullah? Da haka ka kwanta ka huta. Yace afala akuna abdan shakura, Ba zan zamo bawa mai gode ma Allah ba? Don haka labudda in miƙe yi ta sallah. Wannan bai hana mu Annabi sallah ba. Annabi har ya kai ga bai da lafiya, yana cikin zazzaɓi, su ma yake yana tashi, amma idan ya farka bai iya miƙewa tsaye, zaune yake sallan. Haka yake sallolin zaune, alhali kasancewa bai iya miƙewa tsaye. Don haka sahabban shi suka yi gadon wannan. Mara lafiya za ka ga an riƙo shi, yana tsakankanin kafaɗun mutane biyu, sun ɗora shi bisa ga kafaɗunsu, sun riƙo shi har masallaci domin ya samu hamsu salawat, ya samu sallah cikin jam'i. To haka al'amarin muminai na farko ya kasance. Aka cimma manyan malaman musulunci irin su Imamu Malik, tafiya tana nan daidai miƙaƙƙiya. Zamaninsu ya wuce, aka cimma zamaninsu Imamu Bukhari, al'amari na nan yadda yake. Zamani ya wuce, aka cimma zamani irin na su Imamun Nawawi, al'amari na nan haka. Haka zamani ya ci gaba da tafiya har aka cimma su Ibn Hajarin, ana na a haka. Zamani ya wuce kai har aka cimma zamanin su Suyuti, ana na haka. Su Dan Fodiyo suka zo, ana na haka, suka wuce. To fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai gashi an kawo namu zamanin. Mun maye ma waɗancan mutanen alkhairi, mun maye ma waɗancan manya-manyan zaratan mazaizai na musulunci. A ba'us salata, waɗannan mamayan sun tozartar da sallah. Ba wai tozartar, a'a, sun ma riga sun tozartar da sallah. Ba su yin sallah cikin lokaci, ba su yin sallah cikin jam'i, ba su cika rukunan sallah. Yana sallah yana cefane, yana sallah yana tunanin duniya ko wani ma an sa ƙwallo, yana sallah yana nena ta lissafi. Wani ma tab gare shi, yana sallah ya kunna ƙwallon, ya kai gaba alƙibla ya aji, yana nan yana yi, yana ɗan waiwaya yana dubawa. In an kusan cin ƙwallo sai kaga ya dafe kai, yana sallah fa. Wani kuma ya bar wani yana sallah, da Allah da an ci ka sheko ka faɗa mai ina ji ai ko sallah ne kai. Ya kai cewa hasaran mu, ya girma hasaran mu mutanen wannan zamanin. Wattaba'u shahawat, ko bancin an tozatar da sallan ba a tsaya a nan ba, kuma sun bi sha'awoyi na duniya. Akwai wani zamani na 'yan adam wanda sha'awar duniya ta ɗauki ɗan adam kamar wannan lokacin? Ka dibi yadda ake rigegeniya ga dukiya, ka dibi yadda ake rigegeniya ga al'amura na rayuwar duniya, aka juya baya, complete juya baya ga al'amura waɗanda suka shafi lahira. Mutum ya juya to angle of 180 degree game da al'amarin da ya shafi lahira, ya ba shi baya, babu ruwa ne da lahira. Wani ma idan ka ga yana duniyan za ka zaci cewa yanda ya dulmuyi a cikin duniya ya riga yana da tabbacin cewa bai mutuwa, ya riga ya tabbatar da cewa bai mutuwa ko babu tashin kiyama. Amma wanda ya san da cewa akwai ran da zai kwanta dama, akwai ran da zai haɗa ido da mala'ikin mutuwa, mala'ikin nan da duk musibar duniya a tara ta a zuba ma mutum ɗaya ba ta kai ga haɗa ido da shi ba kurum. A haɗa ido da shi, ka kalle shi ya kalle ka, ya zo ɗaukar ranka. Duk musibar da ke duniya a tara ta bata kai ga wannan kallon da zai maka ba. Irin wannan mala'ikin akwai ranar da fa za ka haɗa ido da shi, akwai ranar da za a cire rayuwarka. Mun san tsananin da ke ga ciwon cire rayuwa ko fitar rai, mun san tsananin ciwon da ke gare shi. Tunda na saba yi muna bayani, sai dai ɗan adam kamar da yake al'ada ta Alƙur'ani maimaita mai ake yi, saboda in babu maimaitawan ɗan adam sai ya manta, ya ba karantar wadda aka yi mishi baya. Amma in ba don haka ba, duk abin da za a karantar da kai yau an riga an karantar da shi jiya, an karantar da shi shekaran jiya.
Yasa Qur'ani ke maimaita wannan kissar, ya maimaita wancan tarihin, ya maimaita wannan hukunci, ya maimaita wancan, saboda al'adar mu ta ya adam. Idan an karantar da mu yau, abin yayi kamar ya shiga, gobe ko da kaka lalabawa kuma mun aje shi gefe, mun shiga sharholiyar duniya. Mu wayi mutanen nan da suka sa aka tadda wani matacce domin ya ba su labarin ya mutuwa take, wanda lokacin da suka gama addu'a suna diba ga makabarta, suka ga kabari ya tsage. Kan ajima sai suka ga mutum ya miƙe cikin kabari zaune, yana kakkabar jikin shi, yana kakkaba, yana kakkabar ƙasa, gashi gashi ya tsiro mishi, ya gizo. Wannan mutumin ya dibe su ya ce, "Me yasa kuka sa aka tayar da ni?" Ya ce, "Yau ne ka cika shekara 100 a cikin kabarin nan. Yau ɗin nan nake cika shekara 100, kun sa an tayar da ni. Gashi wallahi ina cika shekara 100, amma jin nake kamar yau aka ɗauki raina, saboda makaƙi da zogi da zafi wanda yake cikin ɗiban rai." Ka dibi wanda ya mutu shekara 100 cikin kabari, amma kuma bai daina jin zogin ba. Kuma kai ka san yau kana iya tsinta kanka cikin kabarinka. Wanda zai mutu da magariba yau bai san zai mutu yau ba. Wanda zai mutu da isha'i yau bai san zai mutu ba. Babu wani minti da ke bugawa na agogo duniya, sakan 60 su buga, face wani ɗan adam ya mutu. Kuma kai baka san naka lokaci ba. Wani ya shigo masallaci wajen karatu, ana karatu, ko da aka gama karatu aka lalaba, babu shi. Wani ya tafi ɗawafi ɗakin Kaba, ya gama ɗawafi, ya zo makamu Ibrahim, ya yi sallah, ya kammala sallah, ya sallame sallah, yana zaune bai ɗaga ba, na Allah ya ɗauki rainai. Ya daɗe, aka zo aka girgiza haka, sai aka ga ya kwanta dama. Wani kuma ana cikin sallah ya yi sujuda, an ɗaukako bai taso ba, har aka gama sallah bai ɗaukako daga sujudan ba. Ko da aka lalaba, Allah ya ɗauki rai shi. Don haka babu irin mutuwa wadda ba mu gani ba. Don haka yau yau ɗin nan fa mutuwan nan tana iya ɗaukar ka. Akwai wanda yau ya wayi gari cikin jin daɗi da lafiya da ƙoshin lafiya da samu, bai taɓa samun ranar da ta yi mishi daɗi irin ta wayuwar garin yau ba, amma yanzu yana can cikin kabari ana yi mishi tambaya. Don haka kai ma wannan yana iya kasancewa gare ka. To mu dubi yadda mutuwan nan take, amma kuma mun watsar da al'amarin lahira, mun ɗauki sha'awoyi na duniya. Allah ce fasaufa yalƙauna gayya, wallahi da sannu za su haɗu da fushin Allah, da sannu za su haɗu da azabar Allah. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar ƙiyama, ran da ɗan adam zai tashi cikin firgici, ran da ɗan adam zai tashi cikin tsoro, ran da uwa ba ta magance ma ɗa komai, ran da uba bai magance ma ɗa komai, ran da uwa ma mai ciki wadda aka turbuɗe da ciki, idan ta miƙe a wannan yinin za ta ruga da gudu, ta haihu ba ta san ta haihu ba, tana naƙuda ba ta san tana naƙuda ba, ɗan ya fito ta take ba ta san ta take shi ba. Ɗa ana haifuwar shi, saboda tashi hankali shi ma miƙewa zai yi, ko da zai miƙe kanshi ya yi kurkura. Yanzu uwarshi ta haife shi, amma kuma saboda tashi hankali da tsoro ya miƙe da kurkura, shi ma zai tashi ya shiƙa. Wa ya koya mishi zama? Wa ya koya mishi rarrafe? Wa ya koya mishi miƙewa tsaye? Wa ya koya mishi tafiya har ya kai ga yin gudu? Wallahi bala'in yinin kiyama ne, bala'in yinin kiyama ne. Don shi ne Allah maɗaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, wallahi ku ji tsoron Ubangijinku. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgiza da bala'i da fitina da firgici wanda yake cikin yinin kiyama al'amari ne wanda yake mai girma. Duk yanda za ka kwatanta shi ya wuce nan, duk yanda za ka yi tunanin shi ya wuce nan. Bala'i ne wanda Allah bai taɓa halittar bala'in da ya kai irin shi ba. Fitina ce wadda Allah bai halicci fitina wadda ta kai irin hakan ba. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgiza ta kiyama al'amari ce mai girma. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar da kake ganinta, wata wadda ta shayar da ɗa nono, wadda ke son ɗanta, za ta shagaltu ta watsar da ɗan. Mai jinjiri za ta yi watsi da jinjirin, ya mutu ma ko kuma ya halaka, duk ma bala'in da zai hawa jinjirin ya haushi, ita bata damu ba, ta kanta take yi. Wuta fa ake yi, yan uwa musulmi. Ka ga mace ana rirriƙo ta, ta manta ɗanta cikin gida ko? Wata sai ta kucce, tana da ƙarfin da ƙato biyar shidda za su riƙe ta, ta ture su saboda ɗanta, ta shiga ta ɗauko shi. Wata wajen ɗauko shi man ita ma ta ƙone. Akwai wadda ta shiga ta ga wutan ta kama ko ina, ta je waɗan ɗan ya kuɓuta, ita kuma ta ƙone cikin gidan. Ta zaɓi haka. Amma a wannan yinin, saboda tashin hankali, za ta watsar da ɗan, ta yi watsi da shi, ba ta son ganin shi. Uwa ba ta son ta ga ɗanta, domin idan ta ga ɗanta kamar Annabi Musa ya ga Fir'auna ne. Haka ma ɗan bai son ya ga uwar shi. Wanda a nan duniya babu wanda kake gani ka ji sanyi kamar mahaifiyarka ko? Kuma ka san ba mai son ka duniya tamkarta. To mahaifiyar taka a wannan yinin na kiyama ba ta son ganin ka, ba ka son ganinta. Ba mai son ganin wani, kowa gudun wani yake yi. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha, mai cikin ma za ta haifi abin da ke cikin cikinta, take shi bata san tayi ba. Wata ran nasa sukara, kaga mutane suna maye, wa mahum bi sukara, ko ba mayen suka sha ba. Su tashi su faɗi, su tashi su faɗi, haka mutane za su riƙa yi. Fitina ce ta yini, yini wanda yake mai tsanani. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, yinin da mutane suke haɗuwa da ubangijin talikai, yinin da za a shari'a wadda ba a taɓa yin irinta ba, yinin da ɗan adam zai yi tsaye a kawo rana daidai kan shi, tana tafasa kan shi, tana tafasa jinin shi, ɗan adam har sai ya iyo cikin zufan shi. Wallahi yini ne wanda yake mai girma. To waɗanda ba su sallah a wannan yinin ba su da wata ne. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna da haka. Allah zai sa su cikin wuta ya ƙona, har ma 'yan wuta za su riƙa dibe su: wane ba kai ne musulmin nan ba? Wane ba kai ne, wane ba kai ne kaza ba? Wane ba kai ne ɗan ɗan liman ba? Wane ba kai ne, ai makwabtan masallaci kuke, wane kai kaka? Sai su riƙa tambaye su: ma salakakum fi saqar?
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
'Yan wuta za su yi taro gare su, su ce, "E, wane da wane da wane da wane, ku ba kuna kalman shahada ba, ba kuna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba, ku ba kuna karatun Ƙur'ani ba? Ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku a cikin wannan wutar mai tsananin ƙuna?" Ƙalu, sai su ce, "Lam naku minal musallina, wallahi mun shiga cikin wannan wutar ne saboda ba mu zamo cikin masu yin sallah ba. Lam naku minal musallina, ba mu zamo cikin masu yin sallah ba. Lokacin da ake kiran sallah muna ji, liman na kiran sallar asuba, za mu yi kwancin mu, sannan ne ma baccin zai daɗi, sai mu jawo zane mu ƙara lulluɓi. Idan kuma kiran sallar azhar ake ko la'asar, rannan ne lido take daɗi ko kuma sauti yake daɗi. Ana kiran sallar isha'i kuma ga Champions League ta kama, ba mu iya barin Champions League mu zo mu yi sallar isha'i, don shi ne Allah ya samu cikin wannan wutar. Walam naku nut'imul miskin, ko ba mu zama muna ciyar da miskinai ba. Ana ta wa'azi, ana cewa ku ciyar da miskinai, ku ciyar da dukiyar ku fi sabilillahi, gabanin yini ya zo wanda babu kasuwanci cikin wannan yinin. Yini ne wanda babu tijara cikin shi, yini ne wanda ɗan adam zai girbi abin da ya shuka. Mu kuma shi ɗan yana ta ƙara nuna muna mu ciyar da dukiyarmu ta ƙare, mu ciyar da dukiyarmu ta ƙare. Amma fa idan makiɗi na kiɗi zai riƙa zuga mu, tashi ka miƙa kuɗin, ana ambaton kakanka da kakan kakanka ana ɗaɗa ko haka, tashi ka bashi mota, tashi ka bashi kaza. Amma idan ana karatu Alƙur'ani ana kira a ciyar fi sabilillahi ko a ciyar da miskinai, kuma shedan yana nan yana nuna maka yanzu ka ciyar fi sabilillahi dukiyar taka ta ƙare, ka ba suwa don Allah dukiyarka ta ƙare. Shedan yana maka wa'adi da talauci, shi kuma Allah yana maka wa'adi da cewa ciyar in gafarta maka, ka ciyar in sanya kabarin ka ya kasance sanyi in ka mutu, kada kabarin ka ya kasance maka zafi. Za ka shekara 40,000 ko 70,000 kwance cikin kabari. Ɗibi wannan dukiyar ta hure hushi na gare ka domin kabarin ka ya kasance sanyi da haske gare ka. Shedan na faɗin a'a, kada ka ciyar, je ba mawaƙi, je ba waccan matar banza, je ba waɗancan. Lokacin da su na ƙwarai da an miƙe an ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, rannan zaka ga yanda ake yi. Ina sahabin da ya zo lambun da ke gare shi cikin nan iyalin shi suke, ya ce ku fito, ya rufe, ya ce wallahi ba mu da wurin bacci yau, na ba da wannan lambun, shine gidan da na mallaka a duniya, na bashe shi ga manzon Allah fi sabilillah. Ina wanda ya kwashe ɗan dabinan da ke gare shi, yara suna kukan yunwa, ya ce wallahi manzon Allah ya ce a ciyar fi sabilillah, sannan kuma ga dabinon nan shi kaɗai na mallaka, ga ku kuna jin yunwa, mahaifiyarku tana jin yunwa, ni ma ina jin yunwa, amma wallahi na fi son Allah, na fi son manzon Allah bisa gare ku, don haka ba zan ba ku wannan dabinon ba. Ya ɗibi dabinon ya je wurin manzon Allah ya ce ya Rasulallahi, Allah ya sani wannan shi ɗaya na mallaka a duniya, da na mallaki abin da ya fi shi da na zube shi gaban ka ya manzon Allah. Ku dubi waɗannan mutanen, ko mutane ne fa waɗanda Ƙur'ani ya riga ya yabe su, ya ce fa suna da aljanna, sun fa san suna da aljanna, 'yan aljanna ne, amma kuma suke aikata wannan aikin. Kai ko ban san wane ne ya baka certificate ya ce da aljanna kake ba, amma su kullum karanta Ƙur'ani ake yi sai an wuce inda Allah ya faɗi cewa 'yan aljanna ne. Allah ya ba su certificate na aljanna guri daban-daban a cikin Alƙur'ani. Allah ya yabe su guri daban-daban a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ya yadda da su, radiyallahu anhum, wanda ko ɗan aljanna idan ana cikin aljanna, idan Allah ya ce mai yan aljanna na yadda da ku, za su ji daɗin da ya fi aljannar da abin da ke cikin aljannar. To su tun a nan duniya Allah ya ce musu ya yarda da su, amma kuma ya kwashe bino ya ce 'ya'yan shi ba za su ci ba.
Matan shi ba za su ci ba, in ma iyayen na nan su ma ba za su ci ba, shi ma ba zai ci ba, za su kwana da yunwa. Zai zube dabinon nan gaban manzon Allah fi sabilillah. To su ku waɗanda za su shiga wutan za su faɗa ma 'yan wuta su ce walam nakunu nut'imul miskin, ba mu zama muna ciyar da miskinai ba, wa kunna nahudu ma alha'idin, ko mun kasance duk inda ake barna muna kutsa ma barnan tare da masu kutsa mata. Don haka yau uwa musulmi, al'amarin sallah ba wasa ba ne. Shi yasa annabi ya ce da yawa masu ni'ima za ka gane su a nan duniya da ni'ima ko? Ya ce wallahi amma a gobe kiyama take su za a riƙa yi ana wucewa, domin ba su wuce girman ƙwaya a zara ba. Nan duniya su ne manya, in sun wuce sai an tare kowa sa'an nan su bi su wuce, saboda ga manya sun zo, ƙanana su jayi a nan duniya. To a gobe kiyama za a maishe su amsalu zarra, za a maishe su kamar ƙwaya azara, takin su aka yi ana wucewa ba a kusa an take su ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya maishe su ‘yan ƙanani. Mutumin nan da kake gani baka ɗauke shi bakin komai ba ko? Ya yi kiran sallah ka gane shi ya shigo masallaci ya yi sallah, rigar shi baka sayan ta ko kwabo, za ka ga kan shi ya yi gizo, ka gane shi ma gashi nan ya yi ƙura. Da ka gan shi in akwai symbol na talauci, kaga symbol na talauci, ka ɗauke shi ba kowa ba. Dibin ma kaka in ka zalunci irin wannan mutumin ka ci banza, ko ba haka yake ba? To amma a wannan yinin na kiyama waɗannan su ne ministoci, su ne sanatoci, su ne ambasadodi, su ake majiniya a yinin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa daga cikin irin waɗannan mutanen da kake ganin in ma ka zalunce shi ka ci banza, ya ce wallahi lau aksama alallahi la abarra. A nan duniya ma da zai ɗaga hannu ya yi ma Allah rantsuwa, Allah ba zai tozartar da rantsuwar shi ba, wallahi sai Allah ya barantar da shi. Sai ka ga irin wannan ma ai idan na cuce shi ma na cuce banza. Wanda da za ka ɗiba ka bashi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce ya Allah ka gafarta ma wani, ko ya Allah ka biya ma wani buƙatar shi, da Allah ya biya ma buƙatar ka. Amma ka ɗauke shi ba kowa ba. Su ne kan gaba in ya kiran sallah asuba suke buɗe gida, irin su ne kake gani cikin masallaci. In ayi sallah isha'i su ne kake gani cikin masallaci ko? Za ka ga su manya-manyan sun wuce shiga masallacin. Ibn al-Jauzi ya ba mu kissa ta wani daga cikin irin waɗannan mutanen. Ya ce wata rana wani daga cikin manyan malamai ya wuce, sai ya ga wani mutum mai yankakken hannu, tun daga kafaɗa an yanki, tun daga kafaɗa, maqtu'ul yadi min al-katafi, tun daga kafaɗa, wa huwa yunadi, kira yake yi, man ra'ani fala yazlim ahadan, wanda duk ya gane ni to daga yau kada ya koma cutar kowa. Don haka sai hankalin kowa ya koma gare shi. Yana man ra'ani fala yazlim ahadan, wanda duk ya gane ni to kada ya saki ya taɓa cutar wani. Sai wannan malami ya ce mishi, ya akhi ma qissatuka, ya kai dan uwana menene kissarka? Kana tafiya kana faɗin man ra'ani fala yazlim ahadan, to ma qissatuka, menene kissarka, menene dalilin da yasa kake faɗin haka? Sai wayoyo dibe shi ya ce ya akhi, ya ce qissati ajiba, ya ce wallahi kissa ta al'amari ce mai ban mamaki. Ya ce wa zalika anni kuntu min awani zulama, ya ce na kasance daga cikin ya hannun dama mataimakan sarakuna a zalumai, ina daga cikin ya hannun daman sarakuna a zalumai. Fara aitu yauman sayyadan, wani ne sai na ga wani masunci mai kamun kihi, qad sada samakan kabira, a wannan yinin ya kamo wani irin kifi wanda yake kifi mai girma.
Faji'tu ilaihi, sai na zo gare shi, wa qultu a'tini hazihi samaka, nici ka bani wannan kifin kyauta, ya ban shawa, ina son shi. Faƙala, sai ya ce, la u'tikaha, ya ce wallahi ba zan baka shi ba, ana aqidun bi samaniha qutan li iyali. Ya ce ai wannan kifin da ka gani, kullum idan na je na kamo da shi nake samun abin da na ciyar da iyalina. To idan na baka shi, ya zan yi da iyalina? Ya ce ni ka san ko ni wane ne da za ka faɗa mini haka? Ya ce fada rabtuhu, sai na buge shi, wa akhastuha minhu qahara, ni riki wannan kifin na ƙwace shi da ƙarfi, wa madaitu biha, na tafi da kifin. Na ce in ka isa kuma yi duk abin da za ka yi, ka je ka kai ƙara duk inda za ka kai. Ya ce sai na ɗauki kifin na wuce, ina kallon kifi mai ban mamaki, zan kai ma iyali na kifi mai kyau. Ya ce bainama ana amshi biha, ana haka dai ina tafe riƙe da wannan kifin. Ya ce is addat ala ibhami addatan qawiyya. Ya ce sai kifin nan ya yi min wani irin cizo ga babban yatsata, cizo wanda yake mai tsanani. Ya ce sai na yarfe hannuna haka, na taka na ji har zuwa ga iyalina. Ya ce ina shiga gida na zo musu da kifi ana lale-lale. Ya ce sai fa wani irin zogi da raɗaɗi ga babban yatsana ya kama ni, abin ya kai makura. Iyalina na can suna ta masha'a ana suyan kifi, ni kuma ina na ina kuka. Ya ce sai na ce a nemo likita, aka nemo likita. Likita na dubawa ya ce ku, ya ce wallahi wannan wani irin mummunan ciwo ne ke ga hannunka, kamar ciwon kansa ne ke hannunka. Idan ba a cire yatsan nan ba to zai game hannun naka ga baki ɗaya. Da har na ƙidai. Ya cire, daga baya aka rarrashe ne na ba da yatsan aka cire. Bayan an cire yatsan, zuwa gobe kuma sai na ga ciwon ya sake bullowa, ya ci gaba. Aka duba aka ce sai an cire hannu. Na miƙa hannu saboda tsananin ciwon da nake ji, a cire hannu in daina jin ciwo. Aka cire hannu zuwa wuyan hannun, ciwon bai bari ba. Aka kai har aka cire zuwa zira'i, bai bari ba. Aka kai har aka cire zuwa kafaɗa, bai bari ba. Ya ce sai wani daga cikin masu ilimi ya ce, ya ɗan uwa, ka bani labari, wai menene asalin wannan ciwon naka? Domin abin yana da ban mamaki, a cire can a cire nan, har yau hannun ya ƙi daina ciwo. Ya ce kaji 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 dalili fa, kifi ne wanda na ƙwace ga hannun wani. Ya ce amma kayi kuskure, ai wannan bawan da kake gani, kana ganin shi talaka wanda bai mallaki komai ba, wanda idan ka ƙwace mishi abu ba mai iya kwato mishi, ko kana ganin shi ba kowa ba ne. Ya ce to wallahi irin bayan nan ne na Allah waɗanda da za su yi ma Allah rantsuwa ma Allah yana barantar da su. Ya ce je ka neme shi duk inda yake, ka neme shi ya gafarta maka. Ya ce na shiga shila da ƙyar, in shiga nan in shiga can, in shiga nan in shiga can. Ya ce fa wajadtuhu, sai na same shi, fa akhbartuhu, na ba shi labarin matsalar da na samu kaina a ciki tun lokacin da na ƙwace mishi kifi. Wa waqatu ala rijlaihi, ya ce na faɗi akan kafafuwan shi ina roƙon shi, aqbaluha, ina sumbatar kafafuwan shi, wa abki, sa'an nan uqabbiluha, ina sumbatar kafafuwan shi, wa abki, sannan ina kuka. Fana hani, sai ya hana ni, ya ce ka daina kuka, in dai kifi ne na yafi maka. Yace fa qultu, sai nace mishi, hal kunta da auta bi shay'in, shin ka yi wata addu'a ne, ka roki Allah ne ya yi min wannan abin, koko menene ka roki Allah? Qala na, ya ce na roki Allah. Yace to ni dai abin da na sani, lokacin da ka ƙwace mini kifi, zan koma ma iyalina ban da komai, babu abinci, ga ƙananan yara, ga mata, ga me. Ya ce ni dai abin da na san na ce, Allahumma Inna haza taqawwa alayya bi quwwatihi fa arini qudrataka fihi. Yace shine abin da na san naci. Ya Allah, inna haza taqawwa alayya bi quwwatihi. Allah, wannan mutumin ya rinjaye ni da ƙarfi nai, ya nuna mini ƙarfin mulki da ƙarfin iko da ƙarfin sarauta da ƙarfin dukiya, ya ƙwace min abincin da zan kai ma iyalina. Fa'arini ƙudurata fihi, ya Allah, ka gwada mini ƙudurarka ciki nai. Ya Allah, ka gwada mini kai ne mai iko. Allah, ka gwada mini in gani game da sha'ani ne cewa kai ne ƙadirin, kai ne mai iko. Sai gashi ko Allah ya gwada mishi ko? Ashe don Allah ya baka wani ƙarfi ba shine dalilin da za ka yi amfani da shi ka ce ka cuci wani ba. To mafi yawanci manyan gari da sauransu an bar sha'anin addini na talakawa ne. Sallar ma in ka shigo sai ka tarar da cewa wasu masu rauni ne su kaɗai ne suke cike da masallacin. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahadul lazi bainana wa bainahum as-salat, alƙawalin da yake tsakaninmu da su shine sallah. Faman taraka ha faqad kafara, wanda ya bar sallar gabaki ɗayanta to faqad kafara, haƙiƙa ya kafurta. Wasu malamai suka ce kufurun ne duna kufurin, wasu malamai suka ce a'a, man taraka habil kulliya, wasu malamai suka ce aka yi fasarori daban-daban. Wani hadisi Annabi ya ce man fatat salatul asri faqad habita amaluhu, wanda duk sallar la'asar ta kuce mato duk aikin da ya taba aikata ma Allah ya lalace. Wanda ita ce sallah mafificiya, sallar la'asar. Shagaluna ani salatul wusta mala Allahu buyutahum wa quburahum nara. To sallar la'asar da ta kucce maka sallar la'asar guda, duk aikin da ka aikata ma Allah ya lalace ga baki ɗaya. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka yan uwa musulmi mu duba ɗaya daga cikin tabi'ai, Ibrahimu Nakha'i, yake cewa man taraka salata faqad kafara. Yace wallahi wanda ya bar sallah ya kafurta. Ayyuba Sakhtiyani shi ma ya faɗi kwatankwacin haka. Malamai dai ga sunan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sun kasance ba su ganin wani aiki barin yin shi kafirci ne in ba sallah ba. To sai ka waiwayi kanka. Sannan sallan nan kuma za ka yi ta ne yadda Annabi ya yi ta, ba kamar yadda ka ga mutane suna yin ta ba. Labudda ne ka je ka nemi iliminta, ka yi ta yadda Annabi ke yin ta. Don haka wannan yana daga cikin sharrin da Iblis ya tura mu akan shi wannan zamani na kabira. Sa'annan ga zina wadda ta yawaitu a cikin al'umma, yau ta zama ƙawa. Za ka same ta yara samari da ba su yi aure ba, ta zama ƙawa a cikinsu. Za ka same ta masu auren ma ba su kuɓuta ba. Za ka same ta kuma a cikin mata budare waɗanda ba su yi aure ba, kuma za ka same ta abin ya lalace har cikin mata aure. Akwai wanda ma cewa yake shi bai neman matan ma sai matan aure ko? Shi bai son wasu matan ma in ba na auren ba. Sannan da yawa mata sukan dawo ma mazajensu, wata ta fita ofis, wata ta fita kasuwa, wata ta fita biki, cewa an tare ta akan hanya ana yi mata magana. Ta ce matar aure ce, an ce ai ba illa ko ta aure ce. Da yawan mazaizai matansa sun faɗa musu haka. To zinar ta bayyana ko'ina, fasadin ya yi yawa. Ga 'ya'yan shegu na haihuwa ake yi ana zubawa cikin leda, ana kai cikin hanyoyin ruwa ana ajewa, ana kai wajen zube shara ana ajewa. Ga suna ana kai tsakiyar wasu hanyoyi tun da asuba a aje. Wani jinjirin ma kashewa ake yi aje a turbuɗe. Barna ga ta nan ta yawaita ko'ina. Da yawan 'yan mata babu daren ba ne, da yawan 'yan mazan ko da suka aure ya lalata yarinya ta kai bakwai ko takwas. Don haka shi ma matar shi tana bisa wannan siraɗin, yanda ya lalata wasu shi ma za a lalata mishi tashi ko? To.
Wannan barnan tana nan ta yawaitu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min." Mazinaci bai zina lokacin da yake wannan zina yana mumini. Da ka je garin yin zina, imaninka zai kai kuka ga Allah: "Ya Allah, ban iya zama cikin jikin da ake zina." Sai Allah ya ce mala'iku, "Ku cire mishi imani." Sai a cire imani a aje gefe. Da za ka mutu, da ka mutu ba tare da imani ba. To haka Iblis yake biye da mu. Akwai laifuffuka ga sunan birjik daban-daban waɗanda Iblis ke samu muna aikatawa. Akwai uququl walidain, wanda ya zama ruwan dare. Nan gaba kaɗan muna nan tafe za mu ji yanda yara suke ƙuntata ma iyayensu. Ga shan giya, wanda shi ma ya zama ruwan dare, wanda nan gaba kaɗan za mu ɗauke shi, shi ma za mu ji irin sharrin da ke cikin shan giya. Ƙalla ne za a turbuɗi, za a je a tono ƙabarin mashayi giya, face ko da aka tono shi Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da shi ya koma alade. Mashayi giya, wani mai tonon kabari ne ya tuba, ya ce wai shi ya ga cewa a duk lokacin da ya shiga makabarta, da yawan mutane in ya tona kabarinsu sai ya ga an juye shi daga alƙibla. Kuma ya san makabartan musulmi ana turbuɗe mutum ne na fuskanta alƙibla, amma kuma sai ya ga an juye su daga alƙibla, an juya siffarsu ta koma siffar alade. Haka ai waɗannan mashaya giya ne, wanda giya tana nufin duk wani abu mai bugar da hankali. Wata ƙwaya da za ka sha ka fita hankalin kanka giya ce. Wata hoda da za ka shaƙa ka fita hayyacin kanka giya ce. Wata taba da za ka sha ka fita hayyacin kanka giya ce. Alhamru ma khamar al ko, ma khamar al ko. Giya ita ce duk wani abu da yake rufe hankali. Ci ake ko sha ake ko shaƙa ake, duk yadda ake yi ko shafawa ake yi a fita hankali, in dai ana fita hankali giya ce. Da haka waɗannan tutulin da kake gani da menene da menene, dukkaninsu giya ne. Yanke zumunci, mace ta zanka yin yaji ga mijinta, ya faɗi ta faɗi. Idan irin waɗannan akwai laifuffuka da dama waɗanda idan baka fita wannan baka, idan baka shiga wannan baka shiga wancan, idan ka fita wannan ka faɗa wancan, haka Iblis yake. Kai har sai ka kai bisa shimfiɗar mutuwar kama Iblis bai rabu da kai ba. Zan rufe muna da kisar Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, wanda Iblis ya hudo mishi ta mugunyar shirka. Imam Ahmad bai bi ba. Iblis ya fito mishi ta aƙidu na bid'a, har yayi gidan yari ana son a cilasta mishi ya yadda Qur'ani ba zancen Allah ba ne. Imam Ahmad ya ce Alqur'anu kalamullahi, kullum sai ya mishi bulala 100. Iblis zai bai samu biyan buƙata ba. Iblis ya ci gaba ya sa Imamu Ahmad ya aikata zina ko ya sha giya ko ya aikata wani aiki daga cikin kabirori. Iblis bai samu nasara ba. Iblis ya bi Imamu Ahmad har bisa shimfiɗa shi ta mutuwa. Imamu Ahmad na cikin rashin lafiyar wafati, an ga mutuwa ta halarto shi, ‘ya'yan shi sun taru kamar yadda Abdullahi bin Ahmad yake ba da labari. Duk da yake cikin isnadin akwai mutum ɗaya wanda ake tunanin cewa yana da jahala. An fahimci wannan? To Iblis ya ga cewa lalle yana son kuma ya samu Imamu Ahmad. Don haka sai da ya bari mutuwa ta halatta Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya fara suma yana tashi, sai ya bijiro mai Imamu Ahmad ya ce, "O kai na Ahmad bin Hanbali ko?" Ya ce, "Tabbas ka buwaye ni, tabbas kai kan ka tsira, ka buwaye ni, namijin duniya." Yana ɗaɗa Imamu Ahmad. Da Imamu Ahmad ya karɓa mai ce, "To mu ne mu na wasa ne ko na abu da shi kenan ya halaka."
Duk abin da ya shekaru yana yi, hadisi miliyan 3 da ya haddace cikin kai ne, duk sun zan na banza. Da shi dan ya samu sa'a ce cikin sakan sakan na mutuwar shi. Sai Imamu Ahmad yana faɗin la ba'adu, la ba'adu, la ba'adu, yana a'a, har yanzu dai ban kuɓuta daga shirinka ba, har yanzu dai, har yanzu dai da saura dai. Su kuma iyalin Ahmad suna nan suna ganin jikin Imamu Ahmad na girgiza haka, suna faɗin ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai suka ji Imamu Ahmad na la ba'adu, la ba'adu, la ba'adu, yana faɗin a'a, har yanzu dai, har yanzu dai, a'a, har yanzu dai. Sai suka dafa kai, irin mahaifinmu mai hadisi miliyan 3 ga kai, wanda ya rayu karantar da Ƙur'ani da hadisi, wanda ya rayu a kai shi wancan gidan yari saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisa Annabi Muhammad da addinin Musulunci, mutumin da duniya ta yi shaida da alkhairi, shine za a cewa ya zo gagara ta mutuwa, a ce mai ya ce la ilaha illallah, ya kama la ba'adu, la ba'adu, yana nufin bai faɗi. To laifin menene yake aikata ma Allah? Sai Allah ya ba Imam Ahmad sauƙi, wanda daga wannan sauƙin bai kuma samu wani sauƙi ba sai mutuwa. Yana ɗan farfaduwa haka, sai Abdullahi ɗan ɗan shi ya matso, ya ce ya babana, muna cewa ka ce la ilaha illallah lokacin da muka ga al'amari ya rikice maka, amma kana ta la ba'adu, la ba'adu, me yake faruwa ne? Sai ce ai ba ku ne nake karɓa mu ba. Ya ce Iblis ne ya zo yana ce mini ai na buwaye shi, namijin duniya nake, yana ƙoƙarin ya koɗa ni ya sa ni in yi wani girman kai wanda zai kai ni wuta da shi. Ni kuma yana ce mai la ba'adu, har yanzu ban kuɓuta daga sharrinka ba, sai rayuwa ta fita. Ashe kaga zai bi ka har sai rayuwarka ta fita ko? To haka yake, ya riƙe mu gangan, lalle ne sai ya batar da mu, lalle ne sai ya batar da mu, tun da ya ɗaukan mu Allah alƙawali cewa sai ya batar da mu, to ya yi tsaye, lalle ne sai ya cika wannan alƙawalin. Babu shakka ko Iblis ya cika alƙawali ne ga da yawa daga cikin mutane, domin ko da yawa daga cikin mu babu bisa ga addini na gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah maɗaukakin sarki ya muna wadda take mafi kyawu. Ya Allah, ka karɓi ibadodinmu kuma ka gafarta mana kurakuranmu, ka sa mu cika da imani. Iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna firdausa ce makomarsu. Mara lafiya cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ba su ikon amfani da lafiyar domin bauta maka. Ya Allah, ka ƙara ba su lafiya. Ya Allah, ka ƙara ba mu lafiya. Ya Allah, ƙasashenmu da ake ta kisan mutane dare da rana, ana ta kama mutane, ana amsar kuɗin fansa gare su, an mai da mutane kamar dabbobi. Ya Allah maɗaukakin sarki, mun roƙe ka, kai ke da iko, ba mu da iko. Ya Allah, kai mana maganin wannan abin. Ya Allah, kai mana maganin wannan matsalar. Waɗanda aka kora suka bar gidajensu, ya Allah ka mayar da su gidajensu cikin aminci. Mu kuma, ya Allah, ka ƙara mana aminci cikin namu gidajen. Allah ka ƙara mana aminci. Allah ka gafarta muna. Allah ka gafarta muna. Ka biya muna buƙatocinmu na alkhairi. Ka biya muna buƙatocinmu na alkhairi. Ka shirya mana zuri'anmu. Ya Allah, ka shirya mana zuri'anmu. Allah ka shirya mana zuri'anmu. Allah ka lulluɓe mu da alkhairinka kowane iri. Ya Allah, ka lulluɓe mu da alkhairinka. Allah ka tayar da mu ga baki ɗaya a cikin aljanna firdausi, muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabbana.